Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Matatar mai ta Dangote ta karɓi ɗanyen mai karo na huɗu daga NNPC. An shirya wani taron ƙarawa juna sani ga 'yan kasuwa 510 a jihar Kebbi. Ɗaliban jihohin Kano da Bauchi sun lashe gasar Alkur'ani ta shekarar 2023. Daga ƙetare, jirgin kamfanin Japan Airlines ya kama da wuta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 21 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Matatar mai ta Dangote ta karɓi ɗanyen mai karo na huɗu har ganga miliyan 1 daga kamfanin man fetur na ƙasa NNPC. A cikin wata sanarwa da matatar ta fitar, ta ce matatar ta Dangote ta ce tana sa ran samun ɗanyen mai karo na biyar da za ta tace. Shirye-shiryen fara samar da mai a matatar Dangote na ci gaba da tafiya. Mun karɓi ɗanyen mai karo na huɗu, ganga miliyan 1 daga NNPC, kuma muna tsammanin karɓar karo na biyar nan gaba kaɗan, a cewar kamfanin mai na Dangote. Ya bayyana cewa da zarar matatar ta karɓi jimillar ganga miliyan 6, za ta fara samar da man dizal, man jirgin sama, gas da kuma man fetur. A cewar sanarwar, manajan daraktan ayyuka na matatar Dangote, Akin Omole, ya sanar da 'yan jarida cewa matatar ta yi hasashen samun kusan miliyan 4 a ƙarshen shekarar 2023. Ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa reshen jihar Kebbi ta shirya wani taron ƙarawa juna sani ga 'yan kasuwa 510 a jihar. Da yake jawabi a wajen rantsar da mambobin ƙungiyar na jiha a birnin Kebbi a jiya Litinin, Gwamna Nasir Idris ya yi alƙawarin taimakawa ƙungiyar domin cimma manufofinta. Gwamnan ya yaba wa ƙungiyar bisa hazaƙar da ta yi, sannan ya buƙace ta da ta ci gaba da samar da tsari mai kyau domin amfanin sauran mambobin ƙungiyar. Tun da farko a jawabin buɗe taron, Kwamishinan Kasuwanci na Jihar Kebbi, Alhaji Usman Ladan Ɗakin Gari, ya yaba wa gwamna bisa yadda yake tallafawa ƙungiyar, ya kuma ja hankalin sabbin shugabannin ƙungiyar da su mai da hankali kan abin da zai kawo haɗin kai a tsakanin membobinta da kuma ci gaban jihar Kebbi. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗaura. Ɗaliban jihohin Kano da Bauchi sun lashe gasar Alkur'ani ta shekarar 2023. Zainab Aliyu Muhammad daga jihar Kano ta zama gwarzuwar gasar Alkur'ani ta ƙasa ta shekarar 2023 a ɓangaren mata a hadda da tafsiri. A ɓangaren maza kuwa, Ibrahim Muhammad Nasir daga jihar Bauchi ne ya zama gwarzon shekara a musabaƙar karo na 38 wanda aka kammala a jihar Yobe. Mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, ya karrama Zainab Aliyu Muhammad daga jihar Kano da kyautar mota ƙirar Honda Accord. Ibrahim Muhammad Nasir kuma gwamna ya gwangwaje shi da kyautar mota ƙirar Honda Accord, sannan ya ba da kyautar bas mai ɗaukar mutane 18 ƙirar Toyota Hummer ga kwamitin shirya musabaƙar na ƙasa don ci gaba da ɗawainiyar gasar Alkur'ani. An kammala gasar karatun Alkur'ani ta ƙasa karo na 38 a Damaturu, jihar Yobe, inda alarammomi daga sassan Najeriya suka nuna bajintarsu a lokacin rufe gasar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya yaba wa matasan da suka shiga wannan gasar ta karatun Alkur'ani mai girma.
Rukuni-rukuni, sannan ya yi musu fatan alheri. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Bayanai sun nuna cewa wani jirgin kamfanin Japan Airlines ya kama da wuta a lokacin da yake ƙoƙarin sauka a filin jirgin sama na Haneda da ke Tokyo a jiya Talata. Wani bidiyo daga kafar yaɗa labarai ta NHK ya nuna yadda hayaƙi ke fitowa daga tagogin jirgin saman da kuma ta ƙasansa, an kuma ga wutar na ci har akan titin jirgin. Kafar yaɗa labaran ta NHK ta rawaito hukumomi na cewa wataƙila jirgin ya yi karo ne da wani jirgi bayan ya sauka a Haneda. Akwai fasinjoji a cikin jirgin. Kafar ta rawaito cewa jirgin ƙirar JAL 516 ya tashi ne daga Hokkaido. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa matatar mai ta Dangote ta karɓi ɗanyen mai karo na huɗu daga NNPC. Ɗaliban jihohin Kano da Bauchi sun lashe gasar Alkur'ani ta shekarar 2023. Daga ƙetare kun ji cewa jirgin kamfanin Japan Airlines ya kama da wuta. Karin maganar mu a yau cewa yake kura ba ta son abin ado sai na kwaɗayi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.